Wannan bidiyon nauyi ce ga dukkanin ɗan Nijar da kuma mai jin yaren Hausa da a tura wannan saƙon na wannan bidiyon ya isa zuwa ga wannan ɗan ta'addan. Mun kira ka ɗan ta'adda domin kai ɗan ta'adda ne. Sannan kuma ka sani kai baka isa ka yi ma Baba Cani wani abu ba. Wannan magana da kai ta cewa Baba Cani kuna nan zuwa Nijar, kuma Baba Cani ya sauka daga mulki ya tattara tashi nashi ya tahiya shi, to bari ka je mu gaya maka, ka fara gamawa da mu sannan ka je ga Baba Cani. Ka fara gamawa da mu, domin Baba Cani ya riƙe Allah ɗaya da biyu. Duk inda ka ji discours ɗin shi, to za ka ji yana ambaton Allah, a tashi a yi addu'a, yana ambaton Allah, yana nuna cewa mu Allah gare shi muka dogara, sannan kuma shi zai yi muna maganin dukkanin wani ɗan ta'adda wanda yake ƙoƙarin ya kawo mana hargitsi na gida da na waje. Ka ƙara tabbatar da cewa Baba Cani ya san Allah, wato hukumomin Nijar sun san Allah. Wannan Ƙur'anin da aka sa dangane da dukkanin wanda yake cutar da Nijar na gida da na waje, wato akan laya, akan Ƙur'ani. Wannan ma ya ƙara tabbatar maka da cewa wato ƙarfin Nijar, ƙarfin Baba Cani da ƙarfin imanin Baba Cani. Duk duniya ko kuma in ce duk Afirka, ka gaya min ƙasar da aka taɓa sa Ƙur'ani wato dangane da munafukan ƙasa waɗanda suke taimaka ma 'yan adawa, 'yan ta'adda waɗanda suke rusa ƙasa, aka sa musu Ƙur'ani. To wannan ya nuna maka cewa Baba Cani ga Allah ya dogara da kuma mu 'yan Nijar ga Allah muka dogara. Sannan kuma kai baka isa ko kuma baku isa ku yi ma Nijar wani abu ba ko ku yi ma Baba Cani wani abu. Ba mu takamanmu ba wai ga bindigu ba, bama bamai ko wasu kayan yaƙi muka dogara. Takamanmu Allah ce. Takamanmu Allah ce. Allah shine takamanmu. Mu shi ke shiga muna faɗa kuma shi da shi muka dogara. Domin dukkanin ɗan Nijar ya san da cewa ala inna na kullu ba'idun wa ayyu bani adam khalidun wa bada'uhum kana min rabbihim wa kullu ila rabbihi a'idun. Fa ya ajabun kaifa yu'sa ilahu am kaifa yajhaduhu jahidun. Walillahi fi kulli taharikatun wa fi kulli taskinatin shahidun wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidun. Mu mun san Allah ya kage mu, mun san kuma gare shi za mu koma. Sannan kuma mun san da cewa dukkanin abin da ka gani wato Allah ya kaddara shi. Shi ya sa muka duƙufa addu'a, muka duƙufa addu'a domin Allah ya ba mu galaba akan ire-irenku. Sannan kuma bari ka ji in gaya maka, dukkanin 'yan Nijar shirye suke da su ba da rayukansu akan shugabanninmu, tun daga Baba Cani har zuwa ƙananan ma'aikata waɗanda ba su sanye da teni, kai har zuwa ga yara, har zuwa ga jarirai, shirye muke mu ba da rayukanmu. Sannan kuma su ma shugabanninmu shirye suke su ba da rayukansu akan mu talakawa. To saboda haka saƙo kuma zuwa ga 'yan gari, 'yan gari, saƙo zuwa ga 'yan gari, mun hau da drapeau, moral ta hau tsawon shekara 2. Sannan ku sani maganar da wannan ɗan ta'addan ya yi, wato moral ta ƙara hawa, sannan kuma an ƙara hau da drapeau ko sannan kuma wanga hawan da wanga moral ɗin da ta hau da wanga drapeau da muka ƙara hau da, to ba irin wancan na baya ba ne, wanga har na illa ma sha Allah ne. Saboda haka mu ga Allah muka dogara. Ka sani kai baka isa ka yi mana komi ba, ko kuma ku ba ku isa ka yi mana komi ba da ku da uwayen gidan naku. Wallahi kai da ka shigo Nijar, kana shigowa Nijar, kai da ka kalli 'yan Nijar, mazanmu da matanmu, ka san shirye muke da mu ba da rayukanmu akan ƙasarmu, domin mun san jihadi muka yi. Idan muka mutu, wallahi mun yi shahada. Idan ku kuma kuka mutu, wallahi kun mutu kafirai, kuma ku je Allah ya ƙona ku. To saboda haka mi aka yi aka yi duniya, menene a cikin duniya? To mu mun ba da rayuwarmu ga wato ga shugabanninmu, sannan kuma ga 'ya'yanmu da ƙannenmu mun ba da rayuwarmu. Ku kowa ya san saboda kuɗi kuke yi, saboda jin daɗin duniya, shi yasa kuka fi mu tsoron mutuwa. Mu kuma muna yi ne saboda kare ƙasarmu. Ya zama halak ne ka kare ƙasarka da dukiyarka. To shi yasa mu muke yi, kuma mun san cewa idan muka mutu akan haka mun yi shahada. Ku kuma idan kuka mutu haka, wato kun yi babbar asara, musamman ma azabar da za ku je ku tarda a ranar gobe kiyama. Dan Allah wannan saƙon ina so ya kai wajen wannan ɗan ta'addan, ina so ya kai wajen wannan ɗan ta'adda, a yi sharing ɗin shi. Sannan kuma ni na ba da rayuwata, idan ana buƙatar soji, ni na ba da rayuwata, zan cire komi na in aje komi na domin in je in kare ƙasata, domin in je in kare ƙasata. Ina nan Sura Bildi, cikin garin Maraɗi, Nigelec Central. Idan ana buƙatar soji, ni na ba da rayuwata domin in je in kare ƙasata. Sabida haka na san cewa akwai dubban maza Waɗanda suke za su ba da rayuwarsu kamar ni ma yadda na fito na ba da tawa. Sannan kuma na san cewa akwai dubban mata waɗanda su ma za su fito su ba da rayuwarsu a kan ƙasarsu, a kan shugabanninmu. Allah ya samu dace, Allah ka shige mana gaba, kuma Allah ka yi mana maganin waɗannan 'yan ta'adda. Sannan kuma tir tir da Allah wadai da dukkanin wani ɗan Afirka da ake haɗa kai da shi ana tada ta'addanci, tun daga yaro, babba, tsoho, tsohuwa, muna tir da Allah wadai da su.